الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، jama'a musulmi, hudubobinmu na yau suna magana ne game da wannan babban bako mai alhurma wanda muke ciki, shine shaharu Ramadan. Hudubar mu ce huduba ta farko ta wannan wata na Ramadan. Godiya ta tabbata ga Allah mai rahama mai jin ƙai. Muna gode ma Allah, muna neman taimakonsa, muna neman Allah ya kare mu daga sherin kawunanmu, kuma Allah ya kare mu daga miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah ya shiryar, baka da wani mai ɓasuwa zuwa gare shi. Duk wanda Allah ya ɓatar, baka da wani mai shirya zuwa gare shi. Allah ka kare mu daga shiga hanyoyin ɓata. Muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai shike, bai da abokin haɗawa. Kuma muna shaida cewa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ya Allah, ka daɗa tsirarka akan bawanka ko manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbai ne da duk wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka daɗa tsirarka da amincinka a kansu. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu kiyaye dokokin Allah, mu tsaya inda Allah ya tsaye da mu, mu ji tsoron Allah Ubangijinmu, sannan mu gode ma Allah lokacin da ya lilwanta muna, ya ja ajalinmu har ya kawo ga wannan lokaci, ya ja rayuwarmu ta dawo ga wannan lokaci har mun ka riski wannan wata mai girma, wata mai alhorma, watan Ramadan, watan da waton adda waton falala da kuma waton girma da kuma rahama da jin ƙai. A mu gode ma Allah da ya kawo rayuwarmu a cikin wannan wata. Hakika wata ne wanda nishaɗi na ibada yake jaddada a cikin wanga wata. Akwai nishaɗi na ibada a cikin wanga wata, sannan akwai kuma tsera ga aikin alheri, akwai wato tsera ga aikin alheri tsakankanin muminai wajen neman lada da kuma kusanta ga Allah. Ya ku bayin Allah, ku gabatar da ayyuka na gari na kirki gare ku a cikin wannan wata, domin me? Ku sani muna tahiya ne zuwa ga ranar da za a haɗu da Allah, ita ce ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, a cikin wannan wata mai alhorma, wato a cikin wannan wata mai girma, Allah yake ba da nau'i-nau'i na falala da kuma nau'i-nau'i na lada. Don haka mu kyautata aiki a cikin wannan wata. Ya bayin Allah, mu sani watan Ramadana wata ne na azumi. Ana son kowane, wajibi ne ga kowane musulmi ya riƙa azumin wannan wata, ya shiga azumin wannan wata, ya yi azumin wannan wata. Kuma wata ne na ƙiyam, wato a tashi a raya darairai da ƙiyamu Ramadan, yin sallah ta asham wadda muke ce mata rawihi, ƙiyamu Ramadan wata ne wanda waton ake wannan aiki. Hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya lamunce ga wanda ya bada wannan aikin guda biyu, ya yi azumi kuma ya yi ƙiyamu Ramadana, yana mai imani da Allah da kuma neman lada ga Allah, to Allah ya lamunce mai gafara, zai yi mishi gafara. Allah ka sa muna cikin waɗanda za ka lamunce mu kai musu gafara. Wata ne na alkhairi, na ɗa'a, wata ne na sadaka, wata ne na kyauta, wata ne na ƙoƙarin shiga ayyukan alkhairi nau'i-nau'i. Wanga wata Allah yana son masu kyautatawa. Wata ne wanda Allah ya shar'anta rahama a farkonsa, tsakiya ta yi gafara, ƙarshe ne ɗiyautawa daga wuta a wannan wata.
Saboda haka hakika akwai babban sakamako ga duk wanda ya ba da wannan aiki da wannan ƙa'ida ta wannan wata na Ramadana. Ya ku bayin Allah, ya al'umman musulmi, hakika Allah yana lillinka ayyuka alhairi a cikin wannan wata. Wanda ya aikata aiki na sunna ko na mustahabi a cikin wannan wata, to duk ɗabi'ar da kai ta alhairi wadda take ba ta wajibi ba, ta aikin kyautatawa, to Allah zai baka lada kamar wanda ya aikin wajibi, kamar wanda ya ba da farilla. Wanda ya aikata wani aiki na farilla a cikin wanga wata, to Allah zai ba shi lada 70,000, lada 70 koma da bayan wannan wata. Farilla guda in kai ta wannan aiki wannan wata, to Allah zai lillinka ma har farilla 70 saboda darajar wannan wata. To kamar haka Allah yake lillinka dukkan aiki, kuma Allah yakan lillinka lada a cikin wannan wata. Don haka ya ku bayan Allah, ku sani duk wanda ya buɗa mai azumi baki, ya bashi wani abu ta hanya ta ya buɗe baki, to Allah zai gafarta mai zunubai, kuma zai gafarta, zai iya, wato zai bashi lada kamar wanda ya yanta kuyanga, wato mumina, Allah zai bashi wannan ladan. A cikin ingantaccen hadisi wanda Muslim ya hissuwa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda waton yayi umra a cikin watan Ramadana, to Allah zai ba shi lada irin wanda yake ba wanda ya aikin hajji. A wata ruwaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya aikin umra a cikin watan Ramadana, to kamar ma wanda ya aikin hajji ne, za a ba shi lada kamar wanda ya aikin hajji ma'i tare da ni. Don ɗai irin falala watan Ramadana, Allah ya baka hali ka zo ka yi aikin umra, to manzon Allah ya ce ladar da Allah zai baka saboda tausayawa da linkayawa da alherin da Allah yake basuwa a cikin watan Ramadana, zai baka lada kamar sahabban da na yi aikin hajji tare da ni. Irin wannan lada to Allah zai baka ita. Jama'a, wani alheri ya kai watan Ramadana? Wani rabo ya kai wannan wata? Wani arziki ya kai wannan wata haka samu kai irin wannan aiki? Wannan fa ba komi ba ne. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana arzuta wanda ya so ya arzuta bighairi hisab, ba tare da wato lisa hawa ba. Allah yana ba da falalatai ga wanda ya so bighairi hisab, ba tare da hisabi ba. Ya ku al'umman musulmi, ya bayin Allah, ku sani cewa ku yi ƙoƙari ku aikata ayyukan alkhairi a cikin wannan wata. Ku ji tsoron Allah, ku bauta ma Allah kamar yadda ya umarce ku. Sannan ku sani cewa azumin ga, ku kiyaye azuminku, ku kiyaye azuminku, sannan ku kiyaye sallolinku fa na farilla da na nafila, ku ba da su a cikin wannan wata. Idan Allah ya ba ku zakka, abin ba da zakka, ku hitar da dukiya, ku hitar da zakkar dukiyoyinku. Duk yana cikin ayyuka na alhairi waɗanda ake son bawa ya fuskanta a cikin wannan wata. Sannan ku ci gaba da istighfari da tuba zuwa ga Allah ga abubuwan da ya gabata na zunubanku da kuma laihukanku. Ku yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan ku yi ƙoƙari ku tsalhake zukatanku, ku gusar da adawa, al'adawatu wal bagada, adawa da a tsakankaninku da ƙiyayya da hushi. To ku yi ƙoƙari ku tuban ma Allah, ku gusar da shi a cikin wannan wata na Ramadana. In kana ƙiyayya da wani ko kana da wata azazza da wani, to ka yahe mai, shi ma ya yahe ma, ku sulhunta a cikin wannan wata. Ku gusar da waɗannan miyagun ayyuka waɗanda ke gusar da rahama, suke gusar da waton jinƙai a cikin zukatanku. Al'adawatu wal bagada, ƙiyayya da hushi da gaba da juna, to ku ƙaurace mishi daga cikin zukatanku. Sannan ku ƙaurace ma hijira ga zukatanku, tadabur, wanga ya ga wannan ya ba da baya, wancan ya ga wannan ya ba da baya. To ya akwai wanda ya sa a zuciyar shi da halin shi wannan wata ya tsaya, Kana gaba da ɗan uwanka, in har gane ka ba da baya, in ya gane ka ya ba da baya, to ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah, ka sulhunta da ɗan uwanka musulmi a cikin wannan wata mai alhorma, wata mai daraja, wata na Ramadana. Ya ku bayin Allah, ku hitar da irin wannan halin a cikin zukatanku, sannan ku zamo masu rangwame. Wal afwi anin nas, ku zama masu rangwame ga 'yan uwanku musulmi, ku wa mutane rangwame, ku yahe ma 'yan uwanku. Wani in yana ɗauke da azumin watan Ramadana, kamar an samai ashana ko an samai garwashin wuta ga zuciyar shi, daidai da ɗan uwan shi ya kaurai ko ya mai wani abu, sai ga faɗa da dambe da jidali a cikin watan Ramadana. Ya ku bayin Allah, ya al'umman musulmi, ku saurara ku ji, ana son kai ka zan mai afuwa, mai yahewa ga ɗan uwanka, musamman hasata a cikin wannan wata na Ramadana. Ga ka zan mai hushin zuciya, kana ɗauke da azumi baka iya yahewa, baka iya wa ɗan uwanka rangwame. Ku zan masu ƴan uwa rangwame da yahewa a cikin wannan wata na Ramadana. Wasulhu bainakum, sannan ku zan masu sulhunta al'amari, ku sulhunta abubuwan da a tsakaninku cikin wanga wata na Ramadan. Ku yi sulhu tsakankaninku, tsakaninka da ɗan uwanka ko da ɗanka abokin kasuwancinka, shagonka da nashi, ko kuma gida da gida, ko kuma shiya da shiya. Ku zan masu sulhu, ku yi sulhu tsakankaninku. Azumi, watan azumi watan sulhu ne, watan rahama ne, watan yahe ma juna ne. Wa sulhu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakankanin yan uwanku, ya ku al'umman musulmi, ku sulhunta tsakankaninku. Ana son a sa sulhu da rangwame tsakankaninku. Bayan haka, ya ku al'umman musulmi, ku sani cewa wannan wata na Ramadana wata ne wanda an ka sharɗanta mutum ya ƙawata da taƙawa. Don taƙawa Allah ya shar'anta wannan azumi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Shine makasudi, tattaquna, ku samu takawa, jin tsoron Allah, ku samu masu nisanta abubuwan da Allah ya hana. Ku sani, inna mashru'as siyam, an sharɗanta wannan azumi li yatakhallal insan, domin ɗan adam ya ƙawata, ya zan ya nisanci wasu abubuwa waɗanda ka tunkuɗe taƙawa, domin ya zan ya samu haske da ɗaukaka da kuma haske na zuciya na taƙawa, taƙawa ta shiga rayuwarsa. Ya ku bayin Allah, sannan ko mutum ya hana gaɓoɓi ne daga haɗawa daga haram. Kana ɗauke da azumi, to hannunka, idanunka, kunninka, ƙawahunka, farjinka, duka kare su daga aiki na haram, ka yi musu yamaki daga shiga ga haram. Sannan bayan haka, zance bakinka, fa ya tarku kullu qaulul mu'sim, duk wani magana na cin zarafin wani, da zagin wani, da wa wani tu'annuti, da rage darajar wani, da giba da wani, to ka kame halshinka. Mu'sim, duk magana da za ta jawo ma zunubi na zubar da mutuncin wani, ilin wani, kaskantar da wani, giba da wani, duk kai ka yi ƙoƙari ka kiyaye harshenka ya ƙawata, ya nisanci wannan wato cin zarafin wani ko cin mutuncin wani, ya abin nan, kamar giba, kamar annamimanci, kamar ƙirin ƙarya, ka ƙago magana babu ta, bata da asali, bata da tushe, sai ka yada kawa wani dan uwa. To ka ji tsoron Allah, ka kame bakinka, ballanta na ƙarya da kuma ƙirin ƙarya, duk shine. Sannan kuma akwai algussu, algish, wato algussu na baki da algussu musamman wajen kasuwanci. 'Yan kasuwa, mu ji tsoron Allah, mu nisanci algishi cikin azumi. Wato algishi shine wato haɗa wani nau'i da wani nau'i, in ji malamai, ko kuma yaudara, shine bayyanar da mai kyau a ɓoye mummuna ƙasa. Duk yana cikin algishi wanda yake ya kamata, ya ku musulmi, mu tausaya, mu ji tsoron Allah, mu gyara halallakinmu, mu nisanci algusu wajen kasuwanci.
Mu nisanci waton yaudara, shine haɗa wani abu mai kyau da mummuna domin a samu kuɗi, da zaluntar mutane, da tauye ma'auni, waton shine naqasu minal mikyali wal mawazin, da sakeli, ma'auni da sakeli, mu nisanci tauye su. Yana cikin abubuwan da ya kamata duk mu gyara halallakinmu, ma'auni da lamba wajen awo, ko awon yadi, ko awo gidan mai, ko kuma mudu na awo, ko sa'i da sauran abubuwa, ko buhuhuwa. Wato mu nisanci yaudaran mutane, muna tauye wannan, musamman kuma ga mu cikin watan Ramadan, wata mai alhorma. Mu tausaya ma al'umma kamar yadda Allah ya tausaya muna. Ya bayin Allah, akwai abin damuwa, akwai abin jin ciwo. A shekara cikin sauƙin kasuwanci, a shekara ana sai da abu cikin farashi mai sauƙi, amma da watan Ramadana ya kama, to shi kenan, nan kowa zai haƙa bakatai ga ɗan uwa ne, nan kowa ke da niyyar ya yi arziki ya samu kuɗi. Sai ga ana sai da suga lokaci kamin watan Ramadana cikin wani farashi mai sauƙi, da Ramadana ya taho an ƙara mai kuɗi, an ƙara ma duk abin da mai azumi zai ci ya ji sauƙi, to ya tashi. Da abinci da mi ya tashi. Ya jama'an musulmi, mu sani fa za mu haɗu da Allah. Ga Allah mun ka hito, ga Allah za mu koma. Kuma wasu masu ƙara farashin ga abin hana na aji sito ɗinsu, sun tara, sun aje cikin sito-sito. Ba wai haka sun ka sawo shi da farashi ba yau, a sun tara, kuma ko sun sai da shi tsohon farashi suna da riba, amma kuma za su ƙara zurawawa domin mi? Don su tara duniya, yan uwansu su shiga wahala da damuwa. Ya ku jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gyara ɗabi'o'inmu, mu yi aiki da abin da aka faɗa muna, mu saurari gaskiya, mu yi aiki da gaskiya. Mu tuna duk abin da ka tara da abin da ka aje, to kai za ka bashi. Kuɗin nan da za ka tara, da gidajen nan da za ka tara, da abubuwan hawan nan da za ka tara, ba da su za ka cikin kabari ba. Iyakarka za a taru da likkafani a sa ka cikin kabari, gidaje sun zanna wani, sun zanna magada wasu mutane. Hakanan motoci sun zanna wani, kuɗin ma cikin bankuna waɗanda kai kaɗai ka san lisahinsu sun zanna wasu. Ya jama'a, ya za mu bari mu manta da gobinmu inda mun kai? Kai ka tabbata ba ka tabbata duniya. Don ina babanka, ina kakanka, ina kakan kakanka, ina wanda ya wuce, ina magabata, yau suna ina? To wallahi inda sun ka tahi duk sai mun tahi, kowa sai ya tahi. Don haka jama'a, mu babbari shaidan na yaudarar mu. Mu yi amfani da wagga dama ta wata Ramadana mu gyara ayyukanmu da ɗabi'o'inmu, mu hidda waton mu yi abin nan ƙoƙari ga ayyukan alkhairi, mu samu albarkar wannan wata, mu hidda gaba a cikin zuciyarmu da ƙiyayya da 'yan uwa da hasada da 'yan uwa, mu yi sulhu tsakankaninmu, mu yahe ma juna, mu kyautatar da zukatanmu domin samun rahama Allah maɗaukakin sarki. Ya ku bayin Allah, ya bayin Allah, mu nisanci riba. Mai cin rashawa ya tuwon ma Allah. Ana cikin wata mai alhorma, ka ce da rashawa za ka ansa, cin hanci da rashawa, da shi za ka buɗe baki, da shi za ka wa iyali tuwahi da mi. Mu ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah. Aksutu wato mugun abu ne. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, ya al'umman musulmi, mai azumi ya nisanci ya kama idanu ne daga dibi na haram, kunne ne daga sauraren haram, musamman sauraren waƙoƙi. Wani za a ga yana ɗauki da watan Ramadana, amma mota ta kiɗe-kiɗe, gida ne kiɗe-kiɗe, kallo ne kiɗe-kiɗe, TV ne kiɗe-kiɗe. Wannan duk musiba ce. Ya ku al'umman musulmi, mu yi ƙoƙari mu saurari littafin Allah mai girma a cikin motocinmu da muke da kasusuwa, da cikin abubuwan kallonmu da wayoyinmu. Duk mu yi ƙoƙari mu mai da rayuwarmu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku bayan Allah, saurarin waƙe-waƙe yana rage lada, musamman yana haramta ma mutum sauraren Alƙur'ani. Ku ya ku bayan Allah, ku yawaita abubuwa guda huɗu. Wastakasiru ibadallahi fi shahrikum min arba'il hisal. Ku yawaita abubuwa guda huɗu a cikin watan ganaku da muke ciki. Ku yawaita su, ku riƙe abubuwan nan guda huɗu. Na ɗaya, na guda biyu cikinsu, Tardawna bihi ma rabbikum, kuna yardar da ubangijinku da su, kuna samun yardar Allah da faɗin su. Abubuwa guda biyu. Na ɗaya cikin abubuwan nan guda biyu, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku yawaita shahada, kalimar shahada, ku yawaita kalimar shahada, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, cikin natsuwa, kuna masu ji yadda kunnuwanku, kuna masu natsuwa, kuna masu girmama Allah. Gada ku zana la ilaha, ba wannan ba, la ilaha illallah, la ilaha, ku lizimce ta. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, al-istighfar, astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyu qayyum wa atubu ilayh. Ku lizimce istighfari, ku lizimce ta ya ku bayin Allah. Waɗannan biyu kenan. Sannan kuma akwai guda biyu waɗanda ba ku wadata da gabarin neman su, kullum ku roƙe su, in ji Annabi Muhammad sallallahu. Waɗannan ɗabi'o'in guda biyu, lagina lakuma, ba ku da wadata gare su sai kun cin musu. Na ɗaya game da neman su, na ɗaya shine su'alullahi aljanna, roƙon Allah aljanna. Ku ta roƙon Allah aljanna, ku ta yi, ku ta yi. Gada ku wadatu ku ce a to ai shikenan yanzu na yi, na yi, a ku ta yi. Sannan na ƙarshe, wal isti'azatu minan nar, da neman Allah ya kare ku daga shiga wuta. Ku ta neman Allah tsari ya kare ku daga wuta. Babu bala'i, babu musiba kamar shiga wuta. Allah ka kare mu daga shiga wutar jahannama. Allah ka kare mu daga shiga wutar jahannama. Allah ka ba mu duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa. Allah ka kare mu daga shiga azabar jahannama. Allah ka karɓi ibadan mu. Allah ka karɓi azumin mu. Allah ka sa muna cikin bayanka da za ka wa rahama da jinƙai a cikin wannan wata mai alharma. Allah ka gafarta muna. Allah ka ba mu lahiya da za mu azumce wannan wata har ƙarshen shi. Allah ka ba mu abin taimaka ma bayi. Allah ka ba mu ikon yahe ma juna da 'yan uwa. Allah ka ba mu ikon kashe gaba da ƙiyayya tsakankaninmu. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da rahamarka da jinƙanka gare mu da wannan gari na Sakkwato baki ɗaya da garuruwan musulmi duk inda suke. Ya Allah, Allah ka ba mu zama lahiya. Allah ka kawo zama lahiya a cikin wannan gari da garuruwan musulmi duk inda suke, da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah, 'yan ta'adda da na hana al'umman musulmi da manoma da sauran al'umma zama gidajensu da noma da anatsu, ya Allah kai muna maganinsu. Allah, muna roƙonka cikin wannan wata mai alharma, Allah, waɗannan 'yan ta'adda da na haddabi ƙasar ga tamu da gidajenmu da garuruwanmu, Allah kai muna maganinsu. Allah ka zannar da mu lahiya. Allah, idan cika mu ta zo, Allah ka samu ƙare muna musulmi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Ibadallahi, qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.